Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci da ya iya cewar lokaci kaɗan ya rage kafin mu fara lissafin shin wasanni nawa ya rage kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta ɗaga gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Da duba da cewar ƙungiyar ta Arsenal Litini ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bayan ta fafata kwanton wasan da yake hannu, wanda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton har da ci 4-0 a filin wasan ta Emirates. Kazalika ma dai Liverpool za mu duba na tsanaki dangane da yanayin yadda take ci gaba da farfadowa a yanda take da fatan samun tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar yadda ka sani, tana gwagwarmaya, amma sai dai da alama ƙungiyar ta farfado, kuma za mu duba na tsanaki dangane da yunkuri da take ci gaba da yi na ganin ta samu tikitin fafata wasanni a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Kazalika za mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da dangana zagaye na gaba a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a filin wasa na Old Trafford. Za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi guda uku da na lissafo: Arsenal, Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A daidai wannan lokaci mu faro daga ƙungiyar ta Arsenal wadda take saman teburi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Arsenal ta shiga kara da Everton, tazaran maki 2 tsakaninta da Manchester City, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da ci 4-0. Farkon mintuna 40 na wannan kara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta fuskanci ƙalubale, amma sai dai yayin da aka ci gaba da tafiya ake ci gaba da fafata wannan wasa, ana kai kawo, ana wato ba ta kashi a wannan kara ƙungiyar ta Arsenal. Dan wasan ta Zinchenko, wanda a wannan kakar ya kasance dan wasa mai matuƙar muhimmanci a cikin tawagar da kuma abin da Mikel Arteta yake sanya ƙungiyar, ya ci gaba da ba da abin da ake buƙata, inda ya sallami dan wasa Bukayo Saka. Bukayo Saka ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙungiyar wanda ke taka rawar gani a wannan kakar, ya zira kwallonsa ta shida cikin wasanni 11 da suka gabata tun bayan wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Bayan wannan ƙwallo dai, kafin hutun rabin lokaci Gabriel Martinelli ya ƙara ƙwallo. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, Martin Odegaard shi ma ya zira tasa kafin Martinelli ya ƙara ƙwallo ta huɗu wa ƙungiyar ta Arsenal. Da alama dai Arsenal ta farfado, ta dawo kan ganiyanta, ta dawo ci gaba da taka leda kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din da muka sani a farkon wannan kakar zuwa mako na 20, kafin ta fuskanci wannan ƙalubale da ta fuskanta a cikin jerin wasanni uku ne ko huɗu ina ga idan ba na manta ba a daidai wannan gabar. Gashi ta farfado har ta ɗauki fansa akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton wanda ta doke ta a filin wasan ta na Goodison, wasa na farko da mai horaswa Sinta ya jagoranci ƙungiyar ta wato Everton kenan a daidai wancan lokaci. Amma halin yanzu Arsenal ta farfado, ta ba da tazarar maki 5 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dan wasa Jorginho ya ci gaba da taka rawar gani kamar yadda muke tsammani, amma shigar dan wasa Thomas Partey a wannan wasa shi ma fa ya sake nuna abin da zai iya ba wa ƙungiyar ta Arsenal, wanda shi ma Jorginho baya ɗauke da wannan abu, duba da cewar 'yan wasan guda biyu kowane dan wasa yana da iyakar iyawansa a nasa ɓangaren. Amfanin ka samu tawaga mai 'yan wasa masu nagarta kenan. A kodayaushe zaka iya kiran ɗaya daga cikin 'yan wasa da kake da shi manya, zai shiga cikin tawaga ya baka abin da kake buƙata, wanda shine abin da wato mai horo zuwa Mikel Arteta yake da Thomas Partey da kuma ɗan wasa Jorginho a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar tana ci gaba da taka rawar gani a daidai wannan gabar, duba da cewa ta farfado tun wannan nasara da ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Aston Villa. Ta doke Leicester City da ci ɗaya mai ban haushi, gashi a halin yanzu ta samu nasarar Chelsea Everton har da ci 4-0. Idan ka dubi ƙungiyar ta Arsenal, dan wasa Eddie Nketiah kiraye kiraye da magoya ba suka yi ta yin cewa a ajiye shi, ai amfani da dan wasa Leandro Trossard tare da dan wasa Gabriel Martinelli, da alama dai abin ya haifi da mai ido, tunda mun ga akarawan da Arsenal ta da Leicester City, wanda shine karo na farko da mai horo zuwa Mikel Arteta ya amfani da wannan salo. Ƙungiyar ta Arsenal ta zira ƙwallo tare da haɗin gwiwar waɗannan 'yan wasa. Dan wasa wato Trossard da ba da ƙwallo wa Martinelli ya zira wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Gashi a karawarsu da Everton, Martinelli ya zira kwallaye biyu, dan wasa Leandro Trossard ya sake ba da tallafi an zira ƙwallo a wannan karawa da Arsenal ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Ko shakka babu Mikel Arteta na ci gaba da shawo kan lamura a ƙungiyar, kuma a halin yanzu kan fa gaskiya idan har Manchester City ta sha gaban Arsenal ta lashe kofin Premier, gaskiya zan ji mamaki, duba da irin yanayin yadda Arsenal take taka leda daidai wannan lokaci, duba da ƙwarin gwiwan 'yan wasan ta ya riga ya dawo, kuma yayin da aka shiga lokaci mai matuƙar muhimmanci a daidai wannan lokaci, wasanni 13 kacal suka rage tunda mun kai mako na 25 a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Kaga kuwa za a iya cewar yanzu ne lokaci mafi muhimmanci, kuma ƙungiyar da alama kamar ta dawo kan ganiyanta. Dama mafi akasarin lokuta kungiyoyi suna fuskantar irin wannan ƙalubale, musamman ma waɗanda suka kasance a saman teburi tun farkon kaka zuwa irin wannan mataki bayan shekara ta juya. A kowannen ƙalubale kuma Manchester City ta gagara amfani da wannan dama da Arsenal ta bata.
Gashi halin yanzu Arsenal din har da dawo kan ganiyarta, tana taka rawa kamar yadda muka san Arsenal tana yi tun farkon wannan kakar zuwa daidai wannan gaba na wato wasanni 20 kafin ta fuskanci ƙalubalen. Gashi kuma dai da alama ta farfado. Mikel Arteta, za mu jira mu gani da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yadda abubuwa za su kasance musu a daidai wannan gabar. Mu tsallake Arsenal mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci, wanda ita ma take ci gaba da yunkuri na ganin ta farfado, ta ci gaba da tunkaran wasanni a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool dai a daidai wannan lokaci tana ci gaba da matsowa a hankali a hankali, tana yunkurin shiga cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma da alama 'yan wasan da ke dawowa daga rauni na ba da ƙwarin gwiwa ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Wato dan wasa Diogo Jota, tun bayan dawowarsa daga rauni, ƙungiyar ta Liverpool dai ba a doke ta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba cikin wasanni uku, kuma ta samu nasarori a cikin waɗannan wasanni uku gabaki ɗaya. Karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, ga kuma Wolves da ta samu nasarar dokewa a wato wasa kwantan wasa da suka fafata a tsakiyar mako. Liverpool da iya cewa tana tafiya akan matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. Ba zan manta ba kakar shekara ta 2020 lokacin da dan wasa Virgil van Dijk ya samu rauni, Liverpool sai da ta irin wannan gwagwarmaya a ƙarshen kakar wasa ta farfado, ta lashe wasanni, kuma ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko da wato suka samu nasarar danganawa gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Jurgen Klopp ya san tawagarsa. Ƙungiyar ta Liverpool ta san abin da za ta iya. 'Yan wasan ƙungiyar sun san abin da za su iya, kuma yana gakan yana ba su dama na ganin cewar sun samu sun tabbatar da matakinsu na ganin sun shiga cikin jerin ƙungiyar huɗu da za su dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Mutane da dama na kiran wasanni biyar na gaba na ƙungiyar ta Liverpool suna da matuƙar muhimmanci. Gashi dai ta doke Wolves, za ta kara da Manchester United a ƙarshen mako, wanda wannan wasa wasa ne na hamayya, wanda kasancewar fa idan an zo wasan hamayya iyawa yana fita ta window, sai dai wato jajircewa da kuma nagartan 'yan wasa ne ke tabbatar da ƙungiyar da za ta samu nasara a irin wannan wasan hamayya, musamman karawan kungiyoyi irin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Za dai mu jira mu gani. Mun ga da Real Madrid ta dangana filin wasan Anfield ta dukan wa na kama tare da caskan shinkafa, ta ba da ruwa wa Liverpool din har da ci 5-2 a karawan da suka yi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To za mu jira mu ga mai horas da 'yan wasan Manchester United din Erik ten Hag shi ma shin ya ne kam kungiyarsa za ta iya haka ko a'a? Duba da cewa Liverpool a daidai wannan lokaci mai horas wani Jurgen Klopp kamar ya shawo kan matsalolin ƙungiyar yayin da ƙungiyar take ci gaba da yunkuri na garin ta farfado. Abin da zai baka mamaki, duk da suka da dan wasa Muhammad Salah yake fuskanta, duk da gwagwarmaya da ake ta sanya akan kafadinsa, dan wasa Muhammad Salah fa a wannan kakar ya zura kwallaye 20 cikin wasanni 36 da ya fafata a ƙungiyar Liverpool. Ka kuwa iya cewar saboda sunan dan wasan da kuma abin da aka san yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shi yasa ake rena gudumar da yake bayarwa. Amma fa magana ta gaskiya ita ce dan wasa Muhammad Salah yana taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kakar a yayin da take ci gaba da yunkuri na ganin ta farfado, ta ci gaba da tunkaran wasanni a daidai wannan lokaci a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga ko Liverpool za ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ko a'a kafin karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mu duba Manchester United. A gasar cin kofin FA ne Manchester United kamar yadda ka sani ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a filin wasan ta na Old Trafford har da ci 3-1. A filin wasa na Old Trafford da dan wasa Said Benrahma shine fara zura ƙwallo kafin wato dan wasa Alejandro Garnacho na Manchester United, ko in ce Naif Aguerd na ƙungiyar ta West Ham United, ya dasa ƙwallo da ka a ragarsa, kafin dan wasa Alejandro Garnacho ya kara ta biyu Manchester United, Fred kuma ya kara ƙwallo ta uku, inda United din ta doke ƙungiyar ƙwallo kafa ta wato West Ham din a filin wasa na Old Trafford har da ci 3-1. Wannan wasa da ya tabbatar da cewar United din ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar na cin kofin FA ta ƙasar Ingila, kuma za ta kara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham kamar yadda jadawalin ya tabbatar. Wannan wasa dai zai tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United har yanzu tana cikin jerin kungiyoyi da ke ci gaba da yunkuri na ganin sun lashe kofuna guda huɗu a wannan kakar. Abun mamaki, a farkon wannan kakar idan har ka ce mu a wannan mataki za a kai matakin da Manchester United tana ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi da ake ganin ka iya lashe wato kofuna guda huɗu a kaka, gaskiya ba zan yadda ba a wannan kakar. Amma gashi a halin yanzu Erik ten Hag aikin da yake ci gaba da ya ƙungiyar yana ƙara tabbatar da haka. 'Yan wasa suna ƙara taka rawar gani a duniyar ƙwallo gabaki ɗaya fa a wannan shekaran, a wannan kakar babu wata ƙungiya da ta kai Manchester United taka leda, duba da cewa tana cikin duka gasannin da ta fara kakar wasa a cikin su har yanzu kuma tana nan. Gashi a gasar Europa ma har wasan zagaye na 32 ta fafata. Duk da haka mai horaswa Erik ten Hag ya san yadda yake na ganin cewa ya fito da iyakar iyawan 'yan wasan sun ba da gudumawa, ƙungiyar ta samu nasara, sun dangana zagaye na gaba a dukkan gasanni, kuma sun fafata wasanni sun samu nasarori, suna ci gaba da samun nasara. Tun wannan kayi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta sha Hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. United dai ta fafata kusan wasanni 30, ta yi nasara 25, an doke ta sau biyu ne kacal a cikin waɗannan wasanni, ta canja guda uku. Erik ten Hag yana buga babban aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar yadda magoya bayan ƙungiyar suke faɗa, wai yana girka wani abu a ƙasa. To dai za mu jira mu ga shin girkin wani ɗa mai ido zai haifa a ƙungiyar ta Manchester United. Amma magana ta gaskiya shine Ten Hag yana taka rawar gani a ƙungiyar, duk da cewar ƙungiyar ta Manchester United sai da ta kirayi fitattu manyan 'yan wasan ta irin su Casemiro da Marcus Rashford suka shiga cikin wannan kara da West Ham United kafin ta samu nasarar doke West Ham United din. Duk da haka fakan ya tabbatar da cewar ƙungiyar har yanzu tana da wato yunwan samun nasarar lashe kofi. Ka dubi 'yan wasa irin su Rafael Varane wanda sun lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai tare da Real Madrid tare da Casemiro dukansu har sau huɗu. Kuma ɗan wasa wato Casemiro shi ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya lashe kofuna daban-daban tare da Rafael Varane din. Duka 'yan wasan har yanzu suna da yaƙinin samun nasara duk da cewa akwai matakin da aka kai. Rafael Varane zaman sa a Real Madrid har mutane suna zargin cewa ya ma haƙura da ƙwallo ne saboda ya riga da ya kammala lashe komai tun yana shekaru 24. Ya lashe gasar kofin duniya, ya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ya lashe gasar La Liga, gasar kofi, komai da komai. Ya ci komai da komai, abin da ya rage masa kawai gasar cin kofin Euro ne. Ana zargin cewar baya buƙatan wani nasara ƙwallo saboda yana ganin ya gama da ita. Amma Erik ten Hag a daidai wannan lokaci ya sa dan wasan yana yunwan samun nasara a Manchester United. Casemiro kan ko na minti ɗaya da ma na sani dan wasa ne wanda a koda yaushe idan har yana cikin filin wasa zai taka muhimmiyar rawa na ganin ya ba da tallafi wa kungiyarsa ta ci riba dangane da kowane mataki ne da take a daidai wannan lokaci. 'Yan wasa irin su Marcus Rashford da Bruno Fernandes wanda suka ɗauki lokaci ba tare da sun samu an sakala musu wato sarka a wuyarsu ta samun nasara ba, su ma a halin yanzu sun tuno da wannan mafarki kuma sun tuno da wannan ɗanɗano da samun nasarori na lashe kofuna a daidai wannan lokaci. Erik ten Hag yana buga aiki a Manchester United, kuma wannan nasara da ƙungiyar ta Manchester United ta yana ƙara tabbatar min da bayanin da nake da shi a cikin raina na cewar ƙungiyar fa zuwa ƙarshen kakar wasa akalla za ta samu nasarar lashe wani kofi, gasar cin kofin Europa ko gasar cin kofin FA shine ban sani ba, amma bana tunanin za ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar Europa ko gasar cin kofin FA, ɗaya daga cikin waɗannan kofuna United za ta lashe su. Ina da wannan yaƙini zuwa ƙarshen wannan kakar saboda irin rawar da jerin 'yan wasan ta suke takawa. Za dai mu jira mu gani yadda abubuwa za su kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wanda tuni ta dangana zagaye na gaba tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ke ci gaba da yunkurin kasancewa a cikin jerin ƙungiyar huɗu na farko na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duba da cewar Tottenham Hotspur da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United gwagwarmaya kawai suke yi, yayin da ta ku Arsenal za mu jira mu ga shin wasu wasanni za ta lashe kafin a tabbatar da ita a matsayin zakara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za mu kasance lafiya.